Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Da yake muskili ne na ƙarshe, ko ɗan ihun nan bai ba, gum yake sai dai nishi, amma hakan bai hana shi bayan sun gama ya rungume ta yana rarrashi ba. Da ƙyar ya shawo kanta ta haƙura ta yi shiru. Ya kai ta toilet ya gasa abinci, suka dawo suka kwanta liƙe da juna. Da safe ya ba ta kyautarta, tana murna ta buɗe dalleliyar waya iPhone 7 Plus. Ta rungume shi tana murna da godiya, shi ma kallon wayar ya yi. Yana ƙara ƙaunar 'yar uwarshi. Ɓangaren su Lady kuwa, lokacin da Hussein ya zo, ya taho da Hassan nashi da friend ɗin shi su taya shi fira. Hassan ya liƙe wa Safiya, abokin shi Rayyan ya ce Umma Salama ta mishi, duk da dai ba ta wani girma ba. Fahad da ya faɗa wa Umma ta ce ban da Salma, ƙiri-ƙiri Salma ta ce tana son shi. Dadi da kanshi ya tafi Egypt ya ƙara yin bincike da taimakon Fahad. Komi lafiya lau, sai dai Rayyan na da mata kuma ko one year ba su yi da aure ba. Salma ta ce tana so a haka. Aka sa biki nan da one month. Yau Amira na dawowa school ta faɗa wa Fasilat za su fara exam ran Monday. Aisha na koya ma Amira karatu don tana yin na biyu, na uku, na huɗu. Wannan karon ta tare wurin Fasilat. Ganin Fasilat ɗin na bakin ƙoƙarinta wurin koya mata, ya sa ta ƙyale ta. Sai da Fasilat ta yi mata revision kaf karatun term ɗin. Wani lokacin har 10 suke kaiwa suna yin karatun, sannan su kwanta. Amira na da ƙoƙari sosai, tana fahimtar karatu musamman da Fasilat ke mata da dabara. Ana yi ana ɗan yin abin dariya. Wannan ya sa da aka zo exam ta yi ƙoƙari, da aka zo certificate ita ce ta yi na ɗaya a class ɗinsu cikin su 25 cif. Makarantarsu Salama Islamic Institution. Duk bayan week da hutu suna yin speech and prize giving day wanda ake tara manyan mutane. Kasancewar mai school ɗin attajiri ne sosai kuma mai suna. Akan yi debate da 'yar drama a nishaɗantar da baƙi da iyayen yara da yaran su kansu. Yadda suke yi a debate yara zalla ke yi, don abin ya fi ƙayatarwa a drama ko manya da yara. A wannan karon har da Amira cikin masu debate saboda ta ƙara wayo da ƙoƙari. Fasila ji take kamar ita za ta yi debate ɗin. Ta dage yi mata har ta haddace, sannan ta koya mata yadda za ta yi movement a wurin. Bayan hutu da kwana 3 suka je suka yi rehearsal, aka ɗauka har da Amira, ita da wata, sai kuma maza yara biyu. Topic ɗin shi ne "Female education is more than benefit and important than male education." Malamin ya ƙara koya musu da gyara musu inda ke buƙatar gyara. Kowa zai sanya uniform, amma su debaters za su saka personal, school ce ke ba su kaya masu ƙayatarwa su saka. Aka ba wa Amira white gown, gabanta ya ɗan ɗage, baya ya zubo da pink. Takalma partner ɗinta kuma black riga da red takalmi. Mazan kuma jeans da riga, ɗaya yellow riga white jeans, ɗaya black jeans red riga. Bayan da aka gama musu aka maida kowa gida, sai kuma ranar speech ɗin nan da 4 days, ran weekend Saturday. Amira ta yi mugun haddace debate nata, ya zamar mata jiki. Fasila ta kai ta aka mata salon, aka gyara mata kai, aka mata henna red colour. Kwanan Aisha ne gobe kuma 7 za su fita. Suna dinner Fasila ta ce, "Hero, gobe zan kai Amira school," ba tare da ya gane nufinta ba. Za ta je attending ɗin taron. Za ta je attending ɗin taron, ya ce, "Allah ya kai mu." Da safe dukkansu da Amira da Fasilat da murna suka tashi suna ta shiri. Shi ko Fahad yana can liƙe da Aisha don jiya ba su yi barci ba. Don ta rikita shi suna ta bacci. Fasilat ta yi wa Amira wanka suna ta labari. Ta yi mata kwalliya, ta sa mata gown ɗinta, ta yi mata style gashi. Wani ya kwanto a goshi. Sauran na baya an yi packing ɗin pink ribbon a gaban gashin. Ta liƙa mata white clip mai kwalliya white colour yana ta walƙiya. Ta sa mata shoes ɗinta heels. Ta feshe ta da turare. Ita kuma ta sa material lace orange da kwalliyar baƙi jikin shi, ta sa black hijab har ƙasa. Lokacin 7 Fasilat ta zauna Amira ta yi rehearsal a gabanta. Gwanin sha'awa. Fasilat ta rungume ta tana cewa, "Bravo dear, haka za ki yi kamar yadda kika yi a nan." Amira ta ɗaga kai tana murmushi suka fita. 7:30 suna cikin school ɗin. Amma har sun samu mutane sosai. Fasila ta je ta samu gaba ta zauna, Amira kuma uncle ɗinsu ya ja ta. Suka ƙara rehearsal. Ƙarfe 8:30 speaker na school ɗin ya fara buɗe taro da addu'a.
Mutane ciki har da Gwamna Masari da matar shi, Hajiya Bilkisu, ministan ilimi ta jihar, Deputy Governor da manyan masu muƙamai da 'yan kasuwa. Bayan addu'a ya fara yin godiya akan waɗanda suka halarci wurin wannan. Wasu daga cikin malamai suka amsa speaker suka yi wa manyan baƙi welcoming sannan suka koma suka zauna. Speaker ya amsa ya ce, "As we all know, in every speech and prize given there some of the young students." Amira ta taho tana taku ta hau step, rap rap aka ɗau tafi. Masu hoto na ɗauka, masu bidiyo na yi. Abin burgewar ana kallon shirin live a NTA News 24 da TVC News Channel TV. Kowa kwalliyarta kaɗai ta burge shi, kowa "Wow, wow, beautiful girl, cutie" da sauransu. Ba ɓata lokaci aka ba wa Amira speaker ta amsa. Ta kalli Fasilat da ke gaba, Fasilat ta yi mata haka, alamar jinjina da hannu. Amira ta saki murmushi ta fara. Tana yin abun ne not that too fast, amma da sauri irin na ƙwarewar nan domin cikin 4 minutes ta gama. Da muryarta mai zaƙi ta yara tana ɗan yin bayani da hannu sannan tana yawo a stage ɗin. Tana gamawa rap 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 aka ɗau tafi, dama tun tana yi wasu ke dariya, ta yi masifar burge su. Ta koma ta zauna a gaba kusa da sauran debaters ɗin. Speaker ya kira sauran suka yi performing, amma na Amira is the best kuma ta fi ɗaukar hankali. A can gida su Fahad sun tashi sun gama break suka koma falo. Aisha ta kunna NTA News 24 suna kallon taron. Ba su samu debate ɗin Amira daga farko ba amma ta burge su. Fahad ya ƙara rungume Aisha da ke kan cinyar shi, ganin yadda take abin gwanin burgewa. Sam Fahad bai san Fasilat ba ta gida ba, don yanzu bai cika shiga ɗakinta ba, in ba girkinta ba ne. Aka kira sauran yara suka yi drama, ita ma ta nuna amfanin ilimin mace. Ta yanda suka gabatar gida biyu ne, ɗaya mai ilimi mijinta babu, ɗayan gidan mijin mai ilimi ita kuma babu. Sai ga shi duk da mijin mai ilimi yana bakin ƙoƙarinsa, amma cikin yaran akwai masu shaye-shaye da waɗanda ba su iya komai ba. Ita kuwa gidan mai ilimi yaranta tsaf domin kullum tana kula da karatunsu da tarbiyyarsu. Abin dai ya ba da ma'ana an kuma sha dariya ta ɓarar gidan namijin da 'ya'yan shi da matar. Bayan nan aka kira Amira aka ba ta kyautarsu. Don su suka cinye, ta amsa sannan su ma opposite aka ba su don su ma sun ƙoƙarta. Sai aka fara ba da kyautar position and other things har aka zo class ɗin su Amira. Ita ce ta sami kyautar best mark in Islamic and Quran, ita ce the best a wurin tsafta, ita ce ta yi na ɗaya, ita ce ta fi duk mate nata iya speak in English saboda yawo da suka yi ƙasashe. Speaker ya ce, "And we have Amira Fahad, the best in English in Islamic and Quran." Amira ta tashi ta hau step. Amira ta tashi ta hau step. Cap gift pipe jere rigis aka miƙa mata. Ta amsa tana murmushi ana ta ɗaukar videos da pictures. Duk wanda aka ba wa kyauta yakan yi godiya sannan ya wuce. Aka ba wa Amira speaker da murmushi fuskar ta kalli Fasilat da take ta jin daɗi tana jin dama ɗiyarta ce Amira. Ta ce, "Thank you all, I am very happy to have all these gifts. Sannan ina sake godiya ta ga my step mom, saboda ita ce ta taimaka min duk na samu wannan nasarorin da na samu." Mutanen wurin suna ta kallonta da burgewa suna dariya. A gida ko Fahad ya ƙara baza ido shi da Aisha. Aisha ko kishi kamar ta jawo ta, ta ƙulle bakin. Speaker ya amshi speaker yana murmushi ya ce, "We invite her stepmother to come on the stage." Fasila da tun ɗazun take murmushi tana ware ido jin an kira ta. Ta miƙe, masu bidiyo suka koma hasko ta. Fahad ya kalli Aisha da ita ma ta cika ta yi fam. Ya ce, dama Fasilat ba ta gidan nan, wa ya ba ta izinin fita? Aisha ta cika da baƙin ciki.
Aisha da ta cika da baƙin ciki ta ce, ya za a yi na sani? Ranshi a ɓace ya mai da kallon gun TV ɗin suna ta hasko ta. Har ta kai kan stage, Amira ta miƙa mata gift ɗin da aka jera wuri ɗaya. Fasilat ta amsa tana ƙayataccen murmushi, Amira ta rungume ta. Mutanen wurin aka ɗau tafi raf raf, masu hoto na ta ƙara dallara musu. Ana ta nuno su. Fahad ya janye Aisha ya miƙe tsaye yana jin bala'in kishi. Kamar ya je ya jawo ta ya ce, Fasilat na da hankali kuwa? Ya fara zagaye falo, Aisha ma jira take Amira ta dawo. Sannan su Amira suka sauka daga stage ɗin aka yi ta ba wa sauran yara kyaututtukansu. Amira na rungume jikin Fasilat, dandanan an hasko gunsu. Wannan ke ƙara wa zuciyar Fahad wuta. Har aka gama aka ba su kyautukan sannan Hajiya Bilkisu ta amshi speaker ta yi magana a kan yadda abin ya burge ta. Kuma duk yaran sun yi ƙoƙari. Ta kuma yi wa Amira kyautar 50K saboda ta burge ta. Ta kuma jinjina wa Fasilat. Mai magana da bakin gwamna ya amsa ya yi mashi jawabi ya kuma yi wa Fasilat kyautar mota da kuma biyan school fees nata har ta gama school ɗin. Fahad kamar ya shaƙo shi yake ji. Manyan mutane sun yi wa school ɗin kyauta da kuma Amira kusan 2 millions ta samu. Sannan aka yi addu'a aka tashi, nan kuma aka fara ɗaukar hotuna da yaran a school ɗin. Fasilat ta sha hotuna da iyayen yara da wanda suka halarci taron, har da mata manya suna ta yaba mata. Kuma in na ce muku bakinta ya rufu ba za ku yarda ba. Tuni aka ɗauke haske taron fa tuni aka ɗauke haske. Tuni aka ɗauke hasko taron, Fahad kamar ya same su can yana ta zagaye falo. Rai ɓace shiru-shiru ba su dawo ba. Sai da suka sha hotunan sannan suka shiga mota, Fasilat na driving tana yi tana kallon Amira. Tana murmushi ta ce, "Thank you daughter, na gode da kyauta." Duk da dai na Amira ne don kyaututtukan daga textbooks da kuɗi kwamfutar yara da kuma digital Quran. Alƙalam sai kuma sabbin set na uniform. Ta Jin daɗin Fasilat kawai yadda ta kira ta da kalamanta. Amira ta ce, "Anty, ban san irin son da nake miki ba. Ban san irin son da nake miki ba. Ina son ki sosai." Fasila ta ce, "Thank you dear, I love you too." Sai 12:30 suka isa gida, suna shiga gida suka fito. Suna murna ta kwashi gift ɗin ta buɗe ƙofa, Amira da gudu ta ciki. Fahad da ke tsaye yana ta raba ido ya bi ta da kallon takaici. Ta je ta haye Aisha. Fasilat na shigowa fara'ar fuskarta ta kau don ganin yanayinsu. A fusace Fahad ya je ya sha gabanta cikin faɗa ya ce, "Ashe dama ba ki da hankali ban sani ba. Saboda kina mahaukaciya sai ki je taron da duk duniya ana gani, taron maza da mata, ke wace irin daƙiƙiya ce wai?" Fasilat idanunta suka cika da hawaye ta ce, "Ban je wurin don komai ba sai don na ƙara ƙarfafa gwiwar Amira. Kuma na tambaye ka da izininka na je." A tsawace ya ce, "Tambayar banza, kin sani sarai ba zan bari ki je irin taron nan ba." Aisha da Amira na ta kallon su. Hawaye suka zubo wa Fasilat ta ce, "To ka yi haƙuri, da na san ba ka amince ba da ban je ba." Ta gitta shi, ta ajiye gift ɗin a kujera ta haye sama. Amira da tun ɗazun ta fara hawaye, Fahad ya juyo wurinta tun kan ya isa wurinta ya ce, "Ke kuma wa ya ce ki kirawo sunanta?" Kafin ya iso gunta ta tashi ta ruga sama ya bi bayanta da harara da takaici. Aisha da ita ma take jin mugun haushin Amira, ta tashi ta bi ta. Ni dai na rasa gane wa ya fi jin zafin abin, ita da shi, don duk sun rikice. Amira ta samu Fasilat na ta kuka, duk ƙoƙarinta a kan Amira amma haushinta ma ake ji. Maybe da bata je ba da ba za ta yi performing haka ba. Amira ta zauna tana taya ta abin tausayi, ita dai za a yabawa, ita da za a yabawa a yi mata kyauta don ta ƙara ƙoƙari sai ma faɗa ake mata. Suna cikin haka Aisha ta shigo ta ja Amira ɗakinta. Ta zauna tana kallon Amira rai ɓace ta ce, "Gulmammiya kawai. Ke you don't deserve them, your stepmother deserve them ko? Ke kinibabba. Sai na ɗinke wannan shegen bakin in ga ta inda za ki rinƙa wannan iskancin." Ta riƙe bakin Amira tana ta kuka ta sake ta ce, "Maza ki je ki tuɓe waɗannan tsigaggun kayan, munafuka kawai." Amira ta fita a ɗakin ta shiga nata ta haye bed tana kuka. Sai ya zamana su duka suna kuka while Fahad da Aisha kishi kamar zai halaka su. Ba ɓata lokaci bidiyon Amira na debate da inda take amsar kyauta suka watsu a midiya. Ko ina ka shiga ita ce da Fasilat, an haɗa bidiyon 8 minutes da kuma hotunan Amira da na Fasilat a rungume. Fahad duk duniyar ta mishi zafi.
Ya shiga ɗakin shi ya wanka ya bar gidan don ji yake kamar ya zane Fasilat. Aisha kasa tashi ɗaura girki ta tana kwance, sai ma ta buɗe data sai ga bidiyo har a group ɗinsu na matan aljanna. Haushi ya kashe ta suna ta yabon Fasilat ana ta yabon Fasilat ana ta yabon Amira. Wow, masha Allah, dama ɗiyata ce, kai yarinya ta haɗu gaskiya, kishiyar ma ta yi ba ƙarya. Kuma ta yi ƙoƙari, da ma za a sami kishiyoyi haka. Wata da take da lambar Aisha tana ganin status nata ta yi replying kamar ɗiyar maman Amira. Aisha da ke online ta ce ita ce da kishiyata Fasilat. Cayi 'yan group suka taso kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Wasu na yabon Fasilat, wasu na tunzura Aisha a kan ta bar bari tana ɗaukar mata ɗiya ko da za ta koyi wani abu gunta. Ai ita ta koya mata mana. Aisha ta ƙarawa dole ta sauka online ɗin ta yi kwance kanta na ciwo, zuciyarta na zafi. Duk da abin bai burge Fahad ba amma ta ji haushin yabonta da mutane ke yi. Kowa na ɗakin shi har la'asar ba wanda ya ci komi. Sai 6 Amira ta tashi bacci ta tafi ɗakin Fasilat. Amira ta ce, "Anty, don Allah ki yi haƙuri." Fasilat ta ce, "Ba komai Amira, kin ci abinci? Mu je in dafa miki indomi ki ci." Suka sako ƙasa ta dafa mata indomi da ƙwai ta ci sama-sama, ita ko bata iya cin komi ba suka koma ɗaki. Fasilat ita ce da girki amma ta ƙi yi. Ba ta taɓa jin haushin Fahad ba irin yau kuma ta san ko ta yi ba zai ci ba. Bayan Magrib Fahad suna tare da Sabir. Sabir ya gan shi somehow ya ce, "Lafiya? Mene ne?" Fahad ya ja tsaki. Ni ban san me yake damun Fasilat ba, tana abu like mad woman. Wai ta kwashi ƙafa ta je taron speech na school ɗin su Amira. Abin haushin har da ita akan stage don hauka. Wai Amira ta kira ta ta mata kyauta. Sabir ya ce, ai abin jin daɗi ne ‘yarka ta yi ƙoƙari. Kuma ka ga Amira ta ji daɗin zuwanta. An ce ana speech dukkanku ba ku halarta ba. Ai gwara da ta je. Ni na ma ga picture ɗin a bidiyo sai abin ya burge ni. Na ji da ma ɗiyata ce da matata. Ran Fahad ya ɓaci ya ce, "Au you see, har kai shege ka ce haka mutane tsinannu nawa za su ji sha'awar matata. Na tsani wani ya kalli ko da fuskar ta ce." Sabir yana ta dariya ya ce, "Let me show you something." Ya buɗe Insta sai ga shi kusan mutum biyar da yake following sun ɗora bidiyon ana ta comment a kai. "Wow, brilliant girl. I love this woman. Ina ma a ce matata ce. She is beautiful with good heart." Abin burgewa yarinyar na da wayo sosai har ta san ta yi godiya. Gaskiya su duka sun burge ba kamar matar da ta jajirce wurin ilmantar da ita ba. Allah ka bani family kamar su. Ni ma dai I pray so Allah ya bata kamar ta. Fahad ya ɗauke ido a kai yana jin mugun kishi. Sabir ya ce zancen da ake ta yi kenan ko'ina abin burgewa. Kai wallahi ka gode wa Allah. Fahad ya ce kai mahaukaci ne kana abu kamar ba namiji mai kishi ba. Ya ja tsaki ya shiga mota ya koma unguwarsu. A masallaci ya sallah sannan ya shigo ciki gida tsit kamar ba kowa a ciki. Ya zo zai wuce ya dubi dining ya ga wayam kuma ya san dai yanzu ba su isa cin abinci ba. Hakan ya ƙara ɓata mai rai sosai wato Fasilat ba ta yi girki ba. Ya tambayi kanshi, ya jinjina kai ya wuce don dama ba ci zai yi ba. Aisha jin zuciyarta na ta ciwo ya sa ta sha drugs nata da yogurt. Ta kwanta ba jimawa sai bacci. Su Fasilat ko suna ta kallo a ɗakinta amma ita Fasilat tunanin rayuwarta kawai take yi. Tun daga gidan Khalil zuwa yanzu. Tun da ta yi aure daga wannan sai wannan kuma tana bakin ƙoƙarinta amma duk a banza. Fasilat ta ɗauko wa Amira Dudu milk ta sha ita kuma ta sha Hollandia yogurt. Suka ci gaba da kallo. Fahad yana ta duban hanyar Fasilat amma shiru. Ta riga ta saba masa tana bin sa shi ya sa ya yi kwanciyarsa. Ya san duk dare za ta zo ba shi haƙuri amma fa bai daina jin haushinta ba a kan abin da ta yi. Ƙarfe 10 Fahad da ke zaune yana kallo ya maida Farin Wata TV don suna sanya labarai na BBC a time ɗin. Alhaji Dori Kulbali shi ne mai gabatarwa a yau. A cikin headline har da labarin Amira. Ya ce a Najeriya za mu ga bidiyon da ta yaɗu a dukkan kafofin sada zumunta, inda yarinya 'yar shekara 5 ta lashe kyaututtuka biyar. Ta yabi kishiyar mamanta. Idanun Fahad suka yi jawur ya rasa ina zai saka kanshi. Har aka zo kan labarin Alhaji Dori Kulbali ya ce, a Najeriya ƙaramar yarinya 'yar shekara 5 ta lashe kyaututtuka biyar bayan kyautar debate da ta lashe.
Yarinyar mai suna Amira ta yi godiya kuma ta yabi kishiyar mamanta. Wannan ya ja hankalin duniya kanta. Ga kaɗan daga cikin bidiyon. Aka ɗan hasko kaɗan daga cikin debate ɗin inda take tambayar Mr. Chairman ko zai ji daɗi in aka damƙa wa namiji matarsa ya amshi haihuwarta. Sai kuma complete inda take wa Fasilat godiya har inda Fasilat ta fito ta rungume ta. Alhaji Jauro Kulbali ya ce wannan abu ya ƙayatar, ya ɗau hankalin mutane, fiye da mutane 2 million ne suka buɗe bidiyon a yau. Domin abu ne da ba a saba gani ba. Yanzu haka dai yarinyar tana ci gaba da samun kyaututtuka. Har mun yi fira da wasu malamanta, za mu kawo maku tattaunawar gobe. Amma yanzu ni Alhaji ɗif Fahad ya kashe TV, bai san me ke masa daɗi ba. Maƙoshin shi a bushe ya tashi ya sha ruwa da magani ya koma ya zauna ya buɗe system ɗin shi ya ɗan yi aiki. To datar shi na a kunne sai ya ɗan leƙa Instagram yana following uncle ɗinsu Amira, shi ma ya ɗora bidiyon da picture ɗin. Ana ta yabawa ana ta ba ta kyaututtuka. A ciki har da wani ɗan iska da ya ce Allah ya sa mijinta ya sake ta na aura. Wallahi ta yi min. Wani ya ce tun da uwarshi ta tsine mishi ko? Wani ya ce tun da uwarshi ta tsine mishi ko? Dan in ba tsinanne ba, ba mai iya rabuwa da irin wannan matar mai tarin baiwa. Wata ta ce, ba ku ga bidiyon Bilkisu ba yana ƙwaƙume da ita kamar zai maida ta ciki. Gaskiya sun matuƙar dacewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.